Barka da warhaka, Dr. Zakir Naik. Sunana Harris, ina zaune ne a Phoenix, Arizona da ke ƙasan Amurka, kuma ni ɗan kasuwa ne. Abokaina su biyu a ƙasan Amurka sun musulunta a sanadiyar ganin bidiyon ka. Ɗaya daga cikinsu Kirista ne, ɗaya kuma bayi da addini. Wani daga cikin abokaina ya gabatar mun da wani kaset wanda ka yi akan waɗanda ba su da addini, a yanda na saurara, kuma na saurara da kyau, amma har yanzu ban samu hujjoji da suka gamsar da ni. Akwai tambaya da na yi wa mutane da dama, mutane masu ilimi, amma ban samu gamsasshen amsa ba. Ko da na saurari kaset ɗinka, na fahimci cewa kana ɗaya daga cikin malamai masu sauƙin kai, ilimi, basira da kuma hangen nesa a kaf wanda na taɓa haɗuwa da su. Kuma yana da matuƙar mahimmanci ka amsa mun wannan tambayan saboda ban taɓa samun amsar da ya gamsar da ni ba. Allah shi ya halicci wannan duniyan. Kuma Kur'ani ya yi maganan cewa ya ɗauke shi wasu 'yan kwanaki da su dutse, rayuwa jarabawa ce kawai da sauransu kaza da kaza. Tambaya na ita ce, tun kafin Ubangiji ya hukunta halittar wannan duniyan, kafin ya yanke shawarin saka mutane, kafin ya aiko Annabi Muhammadu ko Adamu da Hawwa'u, tun kafin ya yanke shawarin yin ɗaya daga cikin wa'innan, ya sani a ƙarshen al'amarin, ya sani a ƙarshe wasu mutane za su saba umarninsa, kuma ya sani cewa zai jefa su a wuta. Ya san za su ƙone a wutan, ya san za a hukunta su, kuma ya san a daidai wannan lokacin ne za su nemi su tuba. Tun kafin ya halicci wannan duniyan, ya san ƙarshen ba zai taɓa zama abu mai kyau ba. Zai iya zama alheri ga wanda suka samu shiga aljanna, kuma ya san zai iya cetar wa'innan mutane daga shiga wuta tun kafin ma ya yanke shawarin yin wa'innan halittun. Amma duk da haka sai da ya yi halittan, duk da soyayyarsa ga ɗan adam. Me zai sa ya so ya yi hakan? Bari in juya ma tambayan ta wannan sigan. Yaya Ubangiji zai kasance ya yi haka? Ya ci gaba da hukunta hakan bayan ya san ga yanda ƙarshen zai ƙare. Ɗan'uwa, wannan tambaya ne mai kyau, kuma tambaya ne mai muhimmanci. Ga amsar tambayar ka. A ce ina makaranta, ina cikin makaranta, in malami ya ba da jarabawa, in har zai yi gaskiya, a cikin jarabawan sai ya rubuta 2 a tara da 2 nawa ne amsan. Ɗalibin da yake gaba da shi ko ita sai ya rubuta 5, sai malamin ya gaya ma ɗalibin ya canja 5 ya mai da shi 4. Shin malamin ya yi adalci a lokacin gwaji ko jarabawa ya yi gyara ma ɗalibinsa? A wannan yanayin ba daidai ba ne. In har a wannan yanayin malamin ya umarci ɗalibin ya canza 5 zuwa 4, me sauran ɗaliban za su yi tunani akan hakan? Zalunci. Daidai ne. Abin nufi zai iya halittar mu haka kawai, ba wai sai an tattara mu akan cewa wai ana jaraba mu ba, nufin a halicce mu ba tare da jarabawa ba. Ɗan uwa, abin da kake nufi, wato kana nufin Allah ya halicce mu ba tare da muna yin kuskure ba? Eh, to ai Allah ya yi wannan halittar tuni. Allah ya halicci mala'iku, kuma wa'innan mala'ikun ba su taɓa saba ma umarnin Ubangiji ba. Duk da haka halittar ɗan adam ya fi na mala'iku, saboda mala'iku ba su da zaɓi na kansu. In kuma ka saurari kaset ɗina da abin da nake faɗi yanzu, mala'iku halittun Ubangiji ne, amma kuma ba su ne mafi daraja ba. Allah Maɗaukaki ya halicci ɗan adam, kuma ɗan adam Allah ya ba shi daman zaɓi, ko su saɓa ma Allah ko su bi umarninsa. In har ka zaɓi ka zama ɗan adam kuma ka saɓa ma umarninsa, to za a kai ka wuta. In kuma ka bi umarninsa, za ka ɗara ma mala'iku, saboda mala'iku ba su da zaɓi na kansu. Don sun bi Allah ba abin mamaki ba ne, haka aka halicce su. Ɗan adam su aka fifita a halittun Ubangiji. Ubangiji ya fifita su, ya ba su dama su yi zaɓi na kansu. Kuma ina so ka tabbatar da cewa Allah ya sani, saboda shi ya yi halittu, kuma yana da masaniyan abin da zai faru gaba, kuma shi ne maɗaukaki, kuma a cikin isarsa da ɗaukakansa ya yi halittun da ya ba su daman yin zaɓi. Matsalan akan ɗan adam take, ba a gurin Ubangiji ba. To amma shi ya halicce mu da matsalan ai, ya san ba za mu kauce mu sabo ba. Ba matsala ba ne, ba matsala ba ne, hakan kuma zaɓi ne kuma ‘yanci ne. To me yasa aka ba mu zaɓin bayan an san mutane da dama za su ta ƙare a cikin wuta? Me yasa ba a shirye mu ba? Me yasa maka an halicci mala'iku?
An ce
In aka baka damar halitta, zaka halicci abu mai tunani da kansa ko kuma sa a bar mu har mu aikata zunubai?
me zai
Dan uwa, na riga na gaya maka Allah ya halicci mala'iku, su ne wanda ba sa zunubi. Ina tambayan ka, menene yafi da biyayyan mala'ika ga Ubangiji da kuma na ɗan adam, wanne yafi? In ni ne zan zaɓa, in zan samu dama na biyu, gwamma in zama mala'ika, dan ba zan yi kasada ba. Dama na biyu daidai ne, shi sa Allah Maɗaukaki ya yi bayani a cikin Suratul Araf, shafi na 7, aya na 172.
Allah Maɗaukaki ya tattaro dukkan mutane daga tsatson Annabi Adam, an kuma tambaye su ko sun amince. Allah ya faɗi a Suratul Hajar shafi na 59 aya na 21. Da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai sauke Kur'ani a kan duwatsu, da wa'innan duwatsu sai sun tarwatse gaba ɗaya. Allah ya sake faɗi a Suratul Ahzab shafi na 30 aya na 72. Mutane sun kasance wawaye da suka zaɓa kasantuwa 'yan Adam, ni da kai. Ni da kai wawaye ne. Yanzu kana so ka janye bayan ka shiga tsarin jarabawa, ka riga ka buɗe takarda, ka fara karanta, ba wanda ya tambaye ni. Sai dai Adamu da Hawwa'u. A'a ɗan uwa, Kur'ani ya ce kowa an tambaye. Wannan saƙo an goge shi. Idan ba a goge wannan saƙon ba, to in ba a goge ba ina jarabawa yake? Allah Ubangiji ya faɗa Alkur'ani, kana so ka zama a cikin mutane? In ka kasance a cikin mutane za ka iya zama fiye da mala'iku, ko kuma ka zama mafi kankanci. In baka so ka zama a cikin mutane ka wuce. Ba don karkace na yi gardama ba, karkace na yi gardama. Kaɗan dakata in ƙarasa. Kai kai tambaya, haka yana da kyau in baka ansa cikakken da kake so. Allah Ubangiji ya tambayi mutane kuma Alkur'ani ya faɗa mana. Mu mutane mun yi wauta, wawaye ne. Mun zama wawaye saboda mun amince a muna wannan jarabawan. In har ka bi dokokin jarabawan ka samu ka haye, za a ɗaukaka darajanka fiye da mala'iku. In kuma ka saba ma Ubangiji, za ka dawo ƙasa da su. Muna so mu ci jarabawan da babban sakamako ni da kai. Kana cewa baka tuna ba, eh ba za ka tuna ba. Eh mana ba za ka tuna ba ai. Ni ma ban tuna ba, amma na yarda da Alkur'ani mai girma. A ranar kiyama Allah Ubangiji ya ce babu mutum ƙwaya ɗaya da zai ki amincewa da adalcin Allah. Kuma wannan rana tana zuwa, abinda ɗan adam zai iya cewa kawai shine a sake bashi wani dama. Allah ya ce babu wani dama. Domin in za a sake baka wani dama sai an sake dawowa wannan duniya. Allah Ubangiji yana baka dama ne a wannan duniyan kawai. In kai kuskure, Allah ya baka dama ka tuba. In ka tuba, Allah ya yafe maka. In ka sake, a yafe maka. Amma da zaran ka mutu, mutuwa so ɗaya ne. Dangane da tambayar ka ta farko, abin da yasa Allah ya halicce mu a haka saboda ya fifita mu akan halittu. Duk wani mai zurfin tunani ya kamata ya amince da halittan da yake da daman zaɓi ya fi wanda bai da daman zaɓi a rayuwa. Tambayan da kace kai ka gagara tunawa, ban maka musu akan hakan ba. In ka mutu aka tashe ka, ni da kai za mu haɗu. A wannan lokacin zaka ce ka tuna, ko da baka tuna yanzu ba. Kuma bayanan Kur'ani ba su zama ƙarya in ka saurari huɗubobina ta fiskan kimiyya. Kashi 80 a cikin Kur'ani ya zo daidai da ilimin kimiyya. Kashi 20 kuma ana kokwanton ko ya zo daidai da kimiyya ko ba daidai ba. Kuma in har kashi 80 ya zama daidai da binciken kimiyya, kuma a cikin 20 ɗin ma ba a tabbatar da bai zama daidai ba. Ni a sani na kashi 20 ɗin ma in aka ci gaba da bincike zai zama daidai. Na karanci kimiyya, ina da ilimi, na yarda da bayanin da ke cikin Kur'ani kan cewa mu muka zaɓa. In ba kai ka zaɓa ba, me yasa zaka tambaye Ubangiji me yasa yi ni a mutum? In baka zaɓa ba, sai ka ce Ubangiji ya saka a matsala. Allah ya faɗi a Alkur'ani cewa ya tambaya. Duwatsu suka ce suna tsoro. Kowa aka tambaya ya ce yana tsoro, mu mutane muka karɓa. Kai ka tuna lokacin da aka tambaye ka? Ni ban tuna lokacin da aka tambaye ni ba. Dan uwa, da ka saurari ansa na. Ni ma ban tuna ba, amma in har zaka tuna to ina amfanin jarabawan? Na ce ma ka ɗauka a ranka malami ya koyar da kai. Malamin ya koyar da kai. Malami ya baka littafi. Malamin ya karɓi littafin domin kai jarabawa. Inda malamin zai bar maka littafin kai jarabawa, me amfanin jarabawan? Na fahimta, to amma in an gama jarabawan, in ka je gida zaka duba ko kuma a'a? Amma kafin a fara jarabawan Allah ya riga ya sani. Dan uwa, dan uwa ka saurare ni. In an gama jarabawan zaka je ka duba ko kuma ba za ka duba ba? Kwarai zan duba. Amma lokacin jarabawa zaka duba? A'a. To yanzu dan uwana kana cikin jarabawa ne, amma da zarar an gama zaka iya dubawa. Da zaka ce malam malam na manta ina so in duba littafin nan, ba za a bari ba, saboda lokacin jarabawa in har ka duba littafin ka hakan za a ce satan ansa ne.